Sannu.
Barka. Me yasa kika wahalar da kanki da zuwa? Na gaya wa Mr. Radheshyam ya kira ni, zan canza masa wannan makaftar.
Amma ni na zo nan ne akan aiki. Ba ka yi tallan neman ma'aikaciya ba?
Ban gane ba. Me yake so ki ce?
Na zo ne a ɗauke ni.
Wannan aikin kuma kamar ya kenan?
Ina buƙatar aikin ne sosai.
Me ko zai sa 'yar gidan Radheshyam Tiwari neman wani aiki?
Da alamu dai ka sami wani rashin fahimta ne.
Oh. Eh, to na gane. Wato dai irin ba zan dogara da abin kowa ba sai na waɗannan ba. Hakan ya burge ni fa, wallahi ya burge ni. Na ji daɗin hakan. Abu ne mai kyau hakan. Kwanan nan ina yawan ganin 'yan mata da wannan ɗabi'ar. Ko da babansu ya kasance mai kuɗi, dan bayyana zimmarsu sai su fara aiki a gidajen abinci, mashayar shayi da dai sauran wajaje. A da gaske hakan yana burge ni sosai wallahi. Kin gani zan baki aikin idan har haka kike so. Amma nawa zan iya biyan ki? To, ya kike gani rufi 5,000?
5,000.
Eh, gaskiya kam na san ba yawa, amma wannan harkar ta kasance. Wayo Allah, na bar ki a tsaye. Zo mu je ofishina, zo zo zo. Dala taho, shigo. Shigo da Allah.
In dai har kika sake kika faɗi gaskiya, to za ki barar da duk wata dama taki. Na amince, zan karɓi 5,000 ɗin.
Da kyau. Sunan ki fa?
Anjali.
Anjali, eh. Baba ya sa wa kamfanoninsa sunan 'yarsa. Anjali Textiles, Anjali Chemicals, Anjali Industries. Kyakkyawan suna.
Na gode labai.
Jitu, ki kira Jitu kawai.
To amma
Kin ga kina ji ko? Ni da ke abokan juna zamu zamo, kin gane?
To shikenan labai.
Jitu.
Jitu.
Gwanin daɗi.
Ka daina wasa da ruwan nan Fandu, ka mai da hankali wajen aiki.
Kalli sabon ɗan kwaikwayon mu.
Ye Allah sarki, ina kuma za a je tare da dorinar ruwa?
Ba dorinar ruwa bane ba fa, kare na ne.
Na sani yayi, shi yasa nake tambayar karen ma ina za shi tare da dorinar ruwa.
Shiru kai, dan ni matarka ce bai kamata ka dinga gaya min kowane shirman ba. Kullum ka ta nuna alfahari kamar wani dawisu. Amma fa kar ka manta, dawisu yana rasa gashinsa, to fa ya dawo zigidir ba wata kima. Ka gane? Mu je dan kwikwiyo.
Kai dariya ka yadda kake so.
Abubuwan da suke faruwa a gidan nan. Kai ne nan?
Anil bai dawo ba ne?
Masauki, ina nufin bayan sati ɗaya zai dawo daga Ingila. Bayan sati sai ka dawo.
To shi kenan, bari haɗu da mai gidan. Tun da mun kusa mu zamo dangin juna, kuma ko ba komai ma wata ran za a haɗu ai.
Kaga yanzu baya nan.
Ina ya je to?
Kasuwa ya je.
Shi ɗin da kansa ya je kasuwa?
A ina nufin majami'a ya je, zai kiran sallah ne a can.
Kiran sallah kuma a majami'a?
A ya ji addu'a ne ga gunkin shi ba. Abin da ya kai shi kenan.
To ai kenan bari in jira shi kawai a nan.
Ai ba sai ka jira shi ba. Domin bayan yayi addu'ar zai san mana wanka.
Ba gida zai dawo ba yi wankan?
Eh, a can majami'ar zai yi wanka. Ya rantse a bisa haka. Ka gani?
Ya rantse kuma.
Wani kuwa, ai a majami'ar akwai rijiya.
Amma dai ba limewa zai a ciki ba ko? Zai dawo gida.
Eh, amma sai gobe.
To goben na dawo.
Ka tabbatar za ka dawo?
Me yasa kake yin kuka?
Wannan hawan farin ciki kake gani domin za a samu kwakwalar ƙauna a tsakani.
Zan dawo gobe.
Wannan kunnen sharan yarsa lokacin da zai an tayo sai yanzu. Fandu, gwara ka fece, in ba haka ba za ka zama washe kake. Babi!
Me?
Baba!
Me ya faru?
Ya zama ya kake.
Ayya.
Wani ne yanzu ya zo daga ƙauye yake gaya min. Mai gida, don Allah ka taimaka ka bani rufi 5,000. Zan biya da aiki na.
A to shikenan. Ba komi, zan baka ai. Maza maza sai kai sauri ka jirgin kasa ka je ƙauye. Ka kana samu matsala.
Ma in fece ƙauye, in ma karin fece ƙauye matsala dole fa a same ta.
Gunki Ganesh. Ba wai dan na ga idonka ba, amma kai ne kaɗai zaka iya yi min wani abu. Waccan yarinyar Anjali, ka sa ta kware min. Ita ce kaɗai 'yar Tiwari, kaga in ta kware min namas gilab keken sa'a. Na gode.
Jitu.
Na'am?
An yi oda daga masaukin baki na New Horizon. Suna buƙatar talabijin 50.
Da kyau, to ƙarfe 6 ta yi, mu je na ajiye ki a gida ko?
Ba komai, zan hau motar kasuwa kawai in koma gida abina.
Ga mota yana da ita, me yasa sai kin hau taya? Da Allah mu je. Kin ga da Allah mu je, mu je, karki wani ja magana.
Ita sai an jima.
To sai an jima.
Yawa.
Da wani abu ne?
Ba komi.
Sai na ga shiga ki cikin gida tukunna zan tafi.
Me yasa to?
Saboda in tabbatar kin isa gida lafiya. To sai an jima.
Sai an jima.
Yawa. Na barki lafiya.